Wannan Abu Muslim al-Khawlani ɗin dai har wa yau jiya. Imamu Lalaka'i ya zo da wata kissa ce a littafin na Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a a juz'i na 9 shafi na 205 zuwa shafi na 206 daga Suleiman bin al-Mughira yake ba da labari, yace annal jariyata kana li Abi Muslim, wata boya baiwa ta kasance ga Abu Muslim al-Khawlani, ta nemi shi hidima tsawon zamani. Qalat lahu, wata rana sai ta ce miki, ya Aba Muslim, ma ziltu aj'alu tamma fi ta'amika munzu kaza wa kaza. Tace wallahi ban kuce ba ina sa ma guba cikin abincinka tun tsawon lokaci da kaza da kaza, tun zan ka maka abinci suna sa guba, amma kowa fa ma arahu darraka, ban ga abin yana cutar da kai ba, gubar ko nasa ta sai in gaba ta cutar da kai. Sai ya kalle ta haka yace wa lima ja'altu zalika, dan muke sanin guba cikin abinci? Qala, sai tace miki li'anni jariyatu shabba, domin ni baiwa ce, yarinya ce wadda take budurwa mai ƙananan shekaru. Kai baka zamo kana kusantar da ni ba ga shimfiɗarka, kuma wala anta tabi'uni, ko baka zamo kana sayar da ni ba. Ni yarinya ce budurwa, ina da shawa, ka aje ni tsawon shekaru, kai dai baka kusantar da ni zuwa ga shimfiɗarka ba, sa'annan ko baka sayar da ni ba in je can ko ina samun wanda zai kusantar da ni ga shimfiɗar shi. To ni ko tun da kake min haka, yasa ne ce to bari in sa maka guba ka cika mutu, ni ka in koma zuwa ga wanda ya damu da ni, wanda yake shawata. Yake mata to ke san dalilin da yasa bai cuta mini ba? Ta ce a. Allah ya ce to inni kuntu aqulu idza aradtu an akula, ai na zamo ina karanta wannan addu'ar a duk lokacin da ne niyyar ci abinci zan karanta ta. Duk abin da aka sa min cikin abincin nan an sa banza, duk ko na ci bai cuta mini. Sai ya faɗi wannan addu'ar wadda yake karantawa, wadda na san dai mutane ba su ma da dai wata buƙata da huta. To abin da yake karantawa shine bismillahi khairul asma'i allazi la yadurru ma'a ismihi da'un rabbil ardi was sama. Wanda ita ce addu'ar da yake karantawa. Bismillahi khairul asma, da sunan Allah wanda shine mafi alkhairin sunaye, allazi la yadurru ma'a ismihi da'un, wanda wata cuta ba ta iya cutarwa tare da sunan shi, wato sunan Allah ko rabbil ardi was sama, ubangijin ƙasa da kuma sama. Lokacin da ya faɗa mata haka, yace ke ga na karanta wannan addu'ar, duk abin da kika yi mini ni na da ke da ba zai kama ni ba. Yace amma kuma ke na san buƙatar ki, kuma ni ba ni iya miki wannan buƙatar. Da haka fa qala laha izhabi fa anti hurra, ki je na yanta kiki, ki zama diya daga yau. Don haka ta je gun wanda ya damu da ita, wanda yake sha'awarta. Kun ga muna da